Danna subscribing kuma ka danna ƙararrawar da ke hannunka na dama domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da zaɓin Sardauna Multimedia a matsayin channel ɗin da za ka dinga kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku masoya makallata wannan channel tamu mai albarka, Sardauna Multimedia TV. Muna alfahari da kuwa. Kafin mu wuce mu ci gaba, muna so duk wanda bai subscribing da mu ba to ya danna subscribe, sannan kuma ya danna wannan ƙararrawa domin sanar da shi dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Insha Allahu Rabbi, yau a cikin wannan bidiyo za mu kawo muku jerin celebrities guda huɗu a masana'antar ta Kannywood Hausa Film. Wannan masana'anta ta ƙirƙiri jarumai kala-kala daban-daban waɗanda an damo da su tun daga duniyar da, kuma har yanzu ana damawa da su a wannan masana'anta. Masana'antar ta Kannywood, wadda kowa ya san da ita domin ta fice a idon duniya kuma an san da ita. Daga cikin waɗannan jarumai guda huɗu waɗanda muke so mu kawo muku, waɗanda wannan masana'anta ta rufa musu asiri a cikinta suka fara yin arziki, da dama daga cikinsu akwai waɗanda sun ɗauki wasu sana'o'i waɗanda a halin yanzu suna yi, wasu kuma daga cikinsu ba wata sana'a da suke yi sai wannan sana'a ta fim. To amma kuma me za mu iya cewa anan? Sai mu ce waɗanda suka ɗauki wata sana'a ta daban suna yi bayan sana'ar ta fim, su sun yi wa kansu ƙiyamun laili kuma sun yi dabara. Domin Bahaushe yana cewa sana'a goma maganin mai gasa. Na ɗaya shine jarumi Sarki Ali Nuhu, wanda kowa ya san shi kuma ya yi fice a wannan masana'anta. Wanda Sarki Ali Nuhu shi bayan wannan masana'anta ta Kannywood kuma yana yin fina-finai waɗanda yake fitowa a ciki ɗaiɗaiku fina-finan kudancin Najeriya, wanda kowa ya sani, wanda ake kira da Nigerian film. A takaitaccen tarihin Sarki Ali Nuhu, wanda ake kira da Ali Nuhu ko kuma sunan shi Ali Nuhu Muhammad. An haife shi ne a ranar 15 ga watan Maris shekarar 1974. Shi Sarki Ali Nuhu dan wasan kwaikwayo ne kuma a Najeriya wanda ya yi fice, kuma shi darakta ne. Sarki Ali Nuhu yana yin fina-finai biyu na Hausa da Turanci, sannan kuma ana masa lakabi da Sarki Kannywood. Sarki Ali Nuhu ko kuma a kira shi da Sarki Ali. Kannywood ita ce masana'antar fina-finan Hausa da ke da hedikwata a Kano, Najeriya. Ya fito a fina-finai sama da 500 na Nollywood da kuma Kannywood, kuma ya samu yabo da dama. Yana da ake kallon Ali Nuhu a matsayin ɗaya daga cikin manya kuma masu faɗa aji a tarihin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Najeriya baki ɗaya. A ɓangaren masu kallo, girma da samun kuɗin shiga, kuma an bayyana shi a matsayin tauraro na fina-finan Hausa mafi nasara a duniya. Ya kasance shahararren ɗan Najeriya da ya fara aiki a duka masana'antar ta Kannywood. Sarki Ali Nuhu yana fitowa a fina-finai na kudancin Najeriya, wato Nollywood na ƙasar, tare da cikakken iko da kuma haɗa simmomin guda biyu. Shi Sarki Ali Nuhu ya kuma lashe lambar yabo ta City People Entertainment domin fuskantar Kannywood na shekara kuma shekara ta gwarzon shekara jarumi a cikin harshen asali Hausa a bikin Africa Magic Viewers Choice Awards. Ali Nuhu a halin yanzu yana da kimanin kuɗi sama da dala miliyan 8.500, wanda hakan ya sa ya zama ɗaya daga cikin attajirai kuma masu tasiri a Najeriya. Wannan shine takaitaccen tarihin Sarki Ali Nuhu. Sai kuma jarumi na biyu, wato shine Adam A. Zango. An haifi Adam A. Zango ne a garin Kaduna, arewacin Najeriya. Adam A. Zango ya fara harkar waƙa ne, sannan kuma ya zama mawaƙi mai rera waƙar Hausa da kuma Ingausa. Ya fara aikin wasan kwaikwayo ne a matsayin ƙaramin mai taka rawa a cikin Ƙwayar Idanun da ya tarar wa da duniya hankali ta hanyar lashe kyautar fim ta Afirka a London, Burtaniya. Adamu A. Zango an haife shi a ranar 1 ga watan Oktoba a shekara ta 1985. Shahararren ɗan wasan Hausa fim ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ke a Kano, kuma mawaƙin Hausa ne kuma mai koyar da rawa, sannan kuma mai kiɗa mazaunin garin Kaduna. Sannan ne Adam A. Zango babban ɗan wasa ne wanda ya karɓi manyan kyaututtuka da dama. Adam A. Zango ya yi fina-finai da suke hada da Yayana, Hubbi, Babban Yaro, Nas da kuma Hisabi, 'Yar Agadas, Hindu, Salma da Rumana, Fataken Dare da dai sauransu.
A shekarar 2019, Adam A. Zango ya ware kimanin naira miliyan 47 tallafi ga yara marayu, har ma ya gurfanar da ƙudurinsa a fadan Sarkin Zazzau gun Mai Martaba Shehu Idris. Sai kuma jarumi na uku, wanda shi ma sunan shi Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq an haife shi a ranar 2 ga watan Fabrairu shekarar 1981. Jarumin fina-finai ne a Najeriya. Shekarar 2012 ya shiga cikin fim ɗin Blood da Henna, fim ɗin Nigeria wanda Kenneth Gyang ya bayar da umarni tare da Nafisat Abdullahi da Ali Nuhu. Ya samu lambobin yabo da gabatarwa, ciki har da lambar yabo ta Kannywood ta 2015. A ɓangaren bayar da lambar yabo na alƙalai wanda kamfanin MTN na Najeriya ya shirya, an kuma bashi lambar yabo ta City People Entertainment a shekarar 2014 da 2017. Ya yi aure da 'ya'yansa guda biyu a halin yanzu, kuma yana da mata ɗaya. Wannan shine takaitaccen jarumi Sadiq Sani Sadiq. Sai kuma jarumi na huɗu shine Lawan Ahmad. Lawan Ahmad ɗan shekara 35, shahararren ɗan wasan kuma mai kamfanin Bakori Entertainment Nigeria Limited, wanda a halin yanzu yana da channel a YouTube mai suna Bakori TV. Mashiryin shiri kuma wanda ya hito da yake da matsayin darekta a cikin fim ɗin Izzar So, fim ɗin da ya samu tagomashi a wannan ƙarni kuma ake yawan kallon sa domin fim ɗin ya ɗauku kuma ya tsaru. Jarumi Lawan Ahmad yana aiki sama da shekaru 10 kuma ya zama babban jigo a masana'antar nishaɗi ta Nollywood da Kannywood. Bakori Entertainment Nigeria Limited yanzu yana samar da fina-finai, kayan ƙarfafa jingles na audio visual kan kafofin watsa labarai don saƙonnin canjin zamantakewar jama'a da sauran ayyukan watsa labarai na zamani. Babu shakka jarumi Lawan Ahmad ya yi fice shi ma a wurin wannan ayyuka na masana'antar Kannywood. Wannan shine takaitaccen jarumai guda huɗu da muka ce za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo. Muna fatar kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun nishaɗantu da shiya kuma kun ƙaru akan wasu abubuwa daban-daban. Mun gode sosai. Ga duk wanda bai subscribe na Sardauna Multimedia ba, to ya subscribe da mu domin samun sauran bidiyoyinmu da zarar mun.